Eh, to ai duk gawawwakin ce, ko mu lokacin da Allah ya bada iko muka fito, ai ta kan gawar muke bi, ai ta kan mutane muke bi. Gashi kuma waɗannan suna da juna biyu, sun goya sun ɗaure 'ya'yan, kuma muna ta jan sauran. Wanda na yaye ɗin nan, to shi na goya. Ita waccan yarinya da muka zo da ita da mahaifiyarta da yayarta, ina ta jan su. Su kuma wannan samarin da muka zo da su wancan karan, su ma ita abokiyar zama mu ta ci ɗamara ta goya nata, tana ta jan su. Haka muka riƙa jan 'ya'yanmu ba wani saurare. Ana directing ɗin hanyar da zamu bi, kuma bullet yana ta yawo wurin, gaskiya ba kyan gani.
Ashe wataƙila ma a wajen wannan ɗin wasu bullet ɗin ya sassa.
Eh, a nan dama, ai daman wanda dai kwanan sa ya ƙare ai bai haure ɗin can ba. Mu kuma da kwanan mu yana gaba ai mun wahala. Shine nake gaya maka an sassamu rashin lafiya. Eh, kamar yadda suka ce za su je su ga uwar gidan namu.
Na'am.
Eh, ta samu ɓarin jiki.
Na'am.
Eh.
Sauran ƴan uwan naki duk suna da ransu?
Eh, ɗaya tana Saudiya, haihuwar ta 10 bayan rasuwa Alhaji.
Ai abun
Eh, ita kuma wadda take bi min, ita kuma tana nan Kano, ita ma ita ta haihu 10 ta yi ɓari 4. Eh, duk suna nan da yaransu.
To masu kallon mu, muna dai tare da Hajiya Atine, mata Alhaji Awale na Koki ko?
Na'am.
Ko ba Koki wacce?
Koki ce lambar unguwar.
Kuma kun ji dai irin yadda aka koro tun farko yadda suka zauna a cikin gida har kwana da kwanaki, sai ɗan abin da ba a rasa suke samu su. Sun rayu ko ‘ya'yansu ba su isa su yi kuka ba, jirajirai sai a toshe musu baki. Saboda an ɗauka babu kowa a gida. Babban gida ne, na taɓa zuwa na ga gidan. Saboda haka suka zauna a haka har wani lokaci da suka ji gari ya tsidda asuba ko?
Haka. Na ce to yana tsammanin ko sun kaɗa sun yi wani guri ko za mu samu hanya? Shi ne ce to ku fito mu tafi.
Shi ne suka fito su mazan mijinki Alhaji Awale da shi Malam Sale Almajiransu suna gaba.
da almajiransa. Na'am.
Ko kuma kuna baya. Suna fitowa sai suka ga ‘'yan tatsine a sorayen gidansu.
Wallahi suna da yawa, baƙiƙirin bakin gani. Da makamai.
Da makamai. Kuma suna cewa
ashe dama kana nan.
Kana ciki?
Eh, sun yi mamaki ƙwarai.
Sannan kuma daga nan aka ce suka tambaya ina za su je.
Ina, eh, haka ya ce ina za ka je ne, ce zai je ya kai iyalansa ne da wannan da kuma malam da almajiransa. Shi ne suka ce ai babu dama yanzu Kano yaƙi ake, baka da labari. Kano yanzu yaƙi ake kuma malam ya ci Kano.
Ya ci.
Ba wani mai motsi yanzu a Kano sai abin da malam ya ce.
Na'am.
Eh, saboda haka sai dai ka je ka nemo izini a gurin malam sannan ka fita.
Daga nemo izinin ne shi ne aka riƙe shi.
Eh. Yawwa.
Ko kuma a lokacin ai barin ku aka yi a gidan ko?
Eh, dama ca suka yi mu shiga ciki mu su je su dawo.
Na'am.
A zuwan zai je ya nemo izini gurin malam. Yawwa, amma mu irin yanayin yanda muka gansu mun riga mun sallama gaskiya. Eh.
Yaran ku a lokacin gaba ɗayan ku ƴaƴan Alhaji Awale sun kai guda nawa?
A lokacin guda 11 ne da kuma a lokacin guda 13 ne 'ya'yanmu.
Na'am.
A lokacin da kuma juna biyu guda uku.
Eh, ai Sauran kishiyoyinki suna da
Domin 'ya'yansa 16. Eh. Eh, a lokacin 'ya'yanmu 13 ne.
Na'am.
Eh, da mai aikinmu kuma.
Na'am. Da aikin ko ta aka kashe?
Eh, ita ce ta bawa.
Da jinjiniyar.
Eh, ita ma a wannan lokacin da take mana aiki tana da mijinta tana da 'ya'yayanta.
Na'am.
Eh.
Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta.
Amin ya Allah.
To Hajiya.
Na'am.
Kun san wannan shiri kamar na faɗa ana yi ne saboda ɗan baya.
Na'am.
Kuma a tunasar da mutane irin wanda aka yi a zamaninsu.
Na'am.
Domin ya zama darasi.
Gaskiya ne.
Ga sauran al'umma saboda yadda za a yi takidin yadda haka ba zai faru ba a gaba.
Gaskiya ne.
To Hajiya Atine.
Na'am.
Wani darasi kika koya a wannan bala'i da ya same ku?
Darasi dai mutum ya ƙara jin tsoron Ubangiji.
Na'am.
Shi ne darasi. Tunda duk abin da Ubangiji Allah ya ƙaddara zai faru, zai faru, insha Allahu. Idan kuma Ubangiji ya sa duk wahalar da mutum ya shiga zai fitar da shi, alƙawarin Allah ai baya tashi.
Haka ne.
Eh.
Don in ban da ƙudurar Ubangiji, gaskiya ba abin da zai fito da mu daga wannan gurin. Yanayin yadda muka zauna, bullet fa za a harbo. Muna tsaye za a harbo bullet ɗin. Wallahi da ike Ubangiji ya kaddara za mu rayu. Bullet ɗin in ya zo, kamar yadda za ka ɗau garwashin wuta ka saka shi a ruwa, to wallahi haka zai in ya zo kusa da mu. Ka ko bullet dai har bango yana fasawa ko? Ya fasa bango, ya huda katifa. Domin a cikin gidan da muke, da muka dawo muka je aka shiga da rakiyar sojoji, ɗakin mai gidan da muka je, a kan gadon shi bullet ɗin ya sauka a kai. Kaga da mutum ne ma halaka shi zai ya caka a jikin katifa, ya nutsa, ya fasa bango, ya shigo ɗakin kuma ya fasa katifa, bullet ɗin. To amma da ike mun Ubangiji ya rubuta akwai ragowar numfashi, to in sun harbo, domin ai suna ta kawo harbi gidan, to shine ma aka yanke Ai sojoji ne, ba so ake yi a murƙushe shi ba.
sha. 'Yan sanda da sojoji.
Eh, ana so a murƙushe shi ne. Eh, ai da abu ya ci tura sai dai sojojin nan gaskiya.
To saboda haka su 'yan tafi ne, ba su da bindigu.
Eh, to ai kaga mu muna cikin gida, amma makaman da suke hannunsu muna ganin kaman da bindigar da yake, ai kaga kaman daga ƙasashe ƙasashe aka kawo su, akwai waɗanda suke harbi, akwai kuma masu kwari da baka da kuma su adda, su kake.